Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafi namu mai suna Matan Les, wanda ni Kande mazauniyar ƙasar Sin nike karanto maku. Ga ci gaban labarin kashi na 13. Ganin mahaifina cikin irin wannan yanayi yasa na ƙara jin zuciyata ta kare. Na tashi da sauri na matsa gaban gilashin, na miƙa hannuna na dafa hannun shi a jikin gilashin, sai na fashe da kuka mai cin rai. "Baba, ya aka yi haka ta same ka?" Muryata ta karye saboda kuka. Alhaji Baba ya dafa hannuna ta cikin gilashin, shi ma tausayi ya lulluɓe shi, ya fahimci cewa ba ni da kowa a duniya sai shi. Na rasa mahaifiyata tun ina karama, kuma dama ni ce kaɗai ɗiyar da ta haifa masa. Kuka na tabbatar masa da irin takaicin da nake ciki. "Safina, ki yi haƙuri, kada ki damu, wannan zai zama alkhairi insha Allah." Alhaji Baba ya faɗa da muryar da ke nuna ƙarfin zuciya, amma idanunsa sun cika da hawaye da tausayi. Abubakar shi ma ya matso hankalinsa a tashe. Bayan na ɗan bar yin kukan, na shiga daidaita kaina, na ja dogon numfashi, sannan na gaida Alhaji Baba cikin girmamawa. Sai na zauna don sauraron duk abin da zai faɗa min. Alhaji Baba ya kalle ni da idanuwa masu cike da kwalla, sannan ya faɗa mana gaskiyar abin da ya faru. Ya ce, "Fatima ce ta jawo duk abin da ya faru. Ita ce ta gayyato Hajiya zuwa gidana." Ya kama su rungume da juna kuma zindir a ɗakin Fatima, wanda hakan ya girgiza shi matuka. Amma maimakon a bi masa haƙƙinsa, sai Hajiya ta yi masa sharri a gaban duniya, ta ce ya yi mata fyaɗe. "Amma ki sani Safina," ya ci gaba da magana, "ana kan shari'a kuma na riga na ɗauki lauya, na tabbatar nan da ba da daɗewa ba zan fito, ki daure ki kula da kai." Ina sauraron sa cikin mamaki da bakin ciki, sai dai cikin labarinsa bai faɗi cewa ya kulle ɗakin Fatima ba, bai faɗi cewa ya gayyato abokinsa ba, bai san cewa na san komai ba. Duk abin da ya ɓoye mani na riga na san shi, na san duk abin da ya faru a daren ranar. Sai dai duka abin da ya faru da Baba, Fatima ce sanadiyar faruwarsa. Wannan ya ƙara mana tsarar duk wani tunani mai kyau game da Fatima. Muna cikin magana sai wani jami'in da ya rako ni ya sanar da ni cewa lokacin ziyararmu ya ƙare. Zuciyata ta yi wani irin kunci. Alhaji Baba ya matso kusa da gilashin sosai ya raɗa mani ya ce, "Safina, ki je gida ki shiga ɗaki na, akwai wata waya, ki bincika wayar, akwai wani memory a cikin wayar, ki ajiye mani memory ɗin." Na kaɗa kai cike da damuwa da son sanin abin da memory ɗin yake ɗauke da shi. Ban samu damar tambayarsa ba, bai kuma yi mana wani ƙarin bayani. Muka yi sallama da shi ina kwalla a karaka Alhaji Baba ya koma ciki. Zuciyata cike da damuwa muka fito cikin gidan. Yaron tare da Abubakar, duk da yana tare da ni, na ji kamar ni kaɗai nake a cikin wannan mummunan yanayin. Abu ɗaya ne a raina, wannan waya da memory card ɗin da ke cikin wayar. Muka hau mota, Abubakar ya tuka, sannan muka koma gida. Na iske kaka ta gama dafa abinci, tuwon shinkafa da miyar kuka da nama ta zuba mana, sannan ta ɗebo mana ruwa da kanta. Cikin jin kunya na ce, "Haba kaka, da kin bar shi na ɗauko da kaina." Ce cikin sanyin murya, "Dun baki lafiya ne, da lafiyar kila ai baba abin da zan yi a ɗakin na." Na zauna na ci abinci sosai. Muna fira ta tambaye ni ta ce, "Ya baban naki?" Na ce, "Na gan shi lafiya lau, ya ce a gaida ki." Bayan na gama cin abincin na zauna ina tunani. Ina so in ga Yasmin, ina so in ba ta wannan labarin, labarin abin da ke faruwa, don in ji irin shawarar da za ta bani. Washe gari ranar Monday kenan, na kira lambar wayar babban yayanmu Abdul Karim, wanda yake gida shi kaɗai yanzu. Na tambaye shi ko yana gida, ya ce mani eh, yana nan. Don haka sai na tambayi kaka cewa zan je gidanmu. Ta ce to in tafi amma kar in jima in dawo. Na shirya sannan na tafi. Wannan karin ban ce Abubakar ya raka ni ba, saboda na gaji da surutunsa, ba na so ya ga abin da zan yi a gidan. Bayan na isa gidan sai na shiga na samu Abdul a sashensa. Na duka har ƙasa na gaida shi saboda ina tsananin girmama shi, duk yaran goggo babu mai ƙaunata kamar sa. Ya ce min mu shiga ɗakin sa mu zauna. Ban yi masa gardama ba, na shiga muka zauna, sannan muka fara taɓa firar gida. Na ce masa, "Yaya, ai jiya na je na ga Alhaji Baba." Ya ce, "Eh, kin kyauta sosai, ni ma yau zan je, amma ni kusan kullum sai na je, yau ma ne za mu sake haɗuwa da lauyansa." Na ce, "Yaya, ya kake ganin kes ɗin, ko Alhaji Baba zai yi nasara kuwa?" Ta ce, "Kin san kes irin wannan akwai ban tsoro. Ita Hajiya ce ta yi masa sharri, kuma da yake matar manya ce har hujjojin karya sun gabatar." Na ce, "Wani irin hujjoji kuma?" Ya ce hotuna na evidence daga asibiti, wai cewa shi Alhaji Baba da abokinsa sun yi mata fyaɗe.
Na ce, "To amma Alhaji Baba ba shi da wata shaida na cewa bai aikata ba?" Ya ce, "To ai wadda za ta yi magana a kotu mace ɗaya ce. Ita ce shaidar shi, wato Fatima, ita ce kaɗai za ta karyata kuma kotu ta yarda da shaidarta." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ita ce shaidar saboda duk abin da ya faru a ɗakin ta ya faru." Na ce, "To yanzu ita Fatimar ta yarda za ta kara Alhaji Baba?" Ya ce, "Muna shakkun haka saboda ita ma ai ya kore ta daga gida." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Laifin Alhaji Baba ne wannan yawan aurace-aurace da yake yi. Yanzu gashi ya auro wadda za ta sa kulle shi har ƙarshen rayuwarsa." Na zazzaro ido. Na ce, "Yanzu haka zai zauna a prison?" Ya ce, "In har shaidun da suka kawo suka gama tabbata, hukuncinsa ai na ɗauri ne." Na yi shiru, zuciyata na bugawa, ina tunani. Shin ya za a yi a sa Fatima ta kare Alhaji Baba, ta ba da shaidar cewa bai aikata fyaɗe ba, bai yi wa Hajiya fyaɗe ba? Ina ta tunani. Can sai na ce a cikin raina, in dai mace za ta iya kare mahaifinta, to ni zan kare Alhaji Baba. Kuma zan sa Fatima ta kare shi, ta ba da shaidar cewa bai aikata komai ba. In dai so gaskiya ne, to zan yi amfani da soyayyar Fatima in sa ta kare Alhaji Baba. Muka gama firarmu mai so sarai, sannan na ce ya buɗe mana ɗakin Alhaji Baba. Ya tashi ya ɗauko makullan ɗakin ya bani. Na shiga ɗakin na fara dube-dube da kuma binciken wayar da ya ce in ɗauko masa. Can cikin wardrobe ɗinsa na ga wayar ƙirar Samsung, na ɗauko na saka a jaka, sannan na fito na rufe ɗakin. Na sake buɗe ɗakin Fatima da makullan da Yaya Abdul ya bani. Na shiga ɗakin, har lokacin ba a taɓa komai ba na ɗakin. Komai yana nan inda yake. Na shiga cikin ɗakin na gama dube-dube, sannan na fito na rufe ɗakin. Sauran abu ɗaya zan duba, kayan Hajiya da Fatima waɗanda na ɗauke na kuma ɓoye a ɗakina. Na buɗe ɗakina na shiga, sannan na duba inda na ɓoye kayan. Cikin ikon Allah su ma suna nan inda na ajiye su. Na ɗauko kayan na kalle su, komai na nan, har bra ɗinsu da suka cire, har rigunansu da suka cire, har underwear ɗinsu, har zannuwansu, har pant ɗinsu. Na saka cikin wata karamar jakka, sannan na saka jakar a kafaɗa. Na rungume ta kam kam kamar yadda da can Fatima ke rungume ni a cikin jikinta. Na fito sannan na maida wa Yaya Abdul makullan gidan. Muka yi sallama, ya kawo kuɗi 5,000 ya bani. Sannan na fito na hau keke napep na koma Galadanci gidan kaka. Ranar da daddare tun daga ƙarfe 8 kaka ta yi barci. Ina nan zaune ina ta tunani kala-kala. Salima ta shigo tana dariya, tana shigowa ɗakin sai ta faɗo jikina sannan ta rungume ni. Na ji jikinta ya yi wani irin tsam, na ɗago ta a hankali sannan na kalle ta cikin idona na ce, "Zuciyar yau kuma me yasa ki farin ciki haka?" Ta sake koma cikin jikina ta yi lamo tana sauraron numfashina da yake dukan kunnuwanta. Ta ce, "Babu komai, my babe." Na yi sauran cewa, "Yau kuma ni ce babe ɗinki?" Ta ce, "A, baki san cewa na fi Abubakar son ki ba?" Na ji wani abu ya daki zuciyata. Yaushe Salima ta fara sona? Na tambayi zuciyata. Na ce mata, "Ban gane abin da kike nufi ba." Bata ce komai ba sai ta jawo ni sannan ta yi kissing ɗin gefen kumatuna ta ce, "Ki bar bincike kawai, amma wata rana ni zan ƙwace wa ƙawarki Yasmin zuciyarki." Me wannan yarinyar take nufi? Na tambayi zuciyata. Ko da yake ni ce na ba su labarin Yasmin, sun san yadda take a zuciyata, amma ban taɓa tsammanin cewa Salima ta fahimci cewa irin soyayyar da ke tsakanina da Yasmin ba. Jikina ya yi zafi, Salima kuwa sai ta ɗan tura hannunta cikin rigata ta shafi saman cibiyata sannan ta jawo kunnuwana ta raɗa mana cewa, "Na san dai ba ku irin wannan wasan da Yasmin." Na ce mata, "Wani irin wasa kike nufi?" Ta ce, "Bari in nuna maki irinsa. Wasan soyayya ne." Sai Salima ta saka hannuwanta a bayana sannan ta cire maɓallan bra ɗin da ke jikina. Rufaida ta suka yi tsalle suka faɗo saman kirjina, zuciyata ta buga, wata irin sha'awa ta mamaye duk ilahirin jikina da zuciyata. Na yi saurin tura Salima, ba na sayan koya mata abin da Fatima ta koya mani. Na san ba daidai ba ne, ba zan so ta shiga soyayyar mace ba kamar yadda na shiga. Na san yadda nake jin kunci da takaici akan Fatima. Na san yadda Yasmin ta rude a kaina, ba zan so ‘yar uwata ta jini ta faɗa cikin bata da na faɗa ba. Na harare ta sannan na ce mata, "Salima, me haka kike yi?" Ta ɗan gaba kai sannan cikin shagwaɓa ta ce mani, "Please my babe, kar ki nuna mani kamar baki san abin da zuciyata take ciki game da ki ba." Na ce cikin ɗan fushi kaɗan wanda bai kai can cikin zuciya ba, "Salima, bana so, bana son irin wannan wasan mana." Ta ɗan riƙe mana kafaɗa cikin salo ta sumbaci gefen kumatuna.
Sannan ta ce, "Safina, na san kin san komai, na san kin san ina son ki, na san kuma kin san zan iya aikata komai a kanki." Na ce, "Wai me kike nufi? Ina kika koyo duk waɗannan abubuwan?" Ta ɗan rungume ni sannan ta ce, "Waye ce maki tsakanin ƙawaye ba a soyayya, tsakanin 'yan uwa ba a soyayya?" Ta yi shiru sannan ta ci gaba da cewa, "To ni ina son ki, kuma ba zan bari kowace mace ta ci gaba da wahalmar ne da zuciyarki ba." Ta ƙara cewa, "Kuma zan bari yayana ya aure ki, ni ma zan aure ki." Daga haka wata sake cewa komai ba, ta sumbaci gefen kumatuna da tsakiyar kaina sannan ta tashi ta yi tafiyar da cikin fushi. Na fara mamakin Salima, yaushe ta fara suna, yaushe kuma ta fahimci ina soyayya da Yasmin da kuma Fatima. Don nan na yi barci, a cikin bacci na na tsinci kaina a wani ɗaki baƙiƙirin, wutar ɗakin a kashe amma ina iya ganin duhun yana motsi kamar hayaƙi. Sai na hango mace a tsaye a gefen gado tana kallona ba tare da ta yi motsi ba. Kar ku manta ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, sannan ku latsa alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kar ku manta, sunana Kande, mazauniyar ƙasar Sin, kuma ni ce nake karanto muku wannan labarin. Ina matuƙar baku haƙuri da ɗan jinkirin da ake samu kafin in karanto labarin. Zan ci gaba da karantowa. Ku kasance tare da ni, zan ci gaba da karanto muku wannan labarin mai suna Matan Les. Kafin mu dawo mu ci gaba, ba sauraruwa nan za mu dakata. A danna mana subscribe, a taɓa like ga wanda bai danna ba, kana taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Da ke cewa peace salam, mun gode.